Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda ake hira tsakanin Hidaya da anti da baba. Sakewa Hidaya ta yi sosai saboda jin kalaman baba, sannan ya tambaye ta akan zaman su, ta amsa mishi da iyakar gaskiyarta. Sun jima suna hira sai 10 na dare, sannan ya ce zai shiga ya kwanta. A yau ko fat ɗinsa bai nufa ba, ɗakin anti ya shige ya barta da Hidaya. A lokacin Hidaya ta sanarwa da anti abubuwan da mama ta faɗa. Shiru anti ta yi na ɗan lokaci, sannan ta ce, "Eto, ta yi gaskiya ita ma, tunda kin ga abin da ya faru ga Munira, dole za ta ji tsoron faruwar hakan akan ki, tunda ke ma ƴarta ce. Amma babanku ya baki goyon baya ki ajiye abin ki ki amfani da shi, tunda har daga mahaifiyarsa yake. Ni zan kwanta, ke ma ya kamata ki shiga ki kwanta. Kuma banda kukan nan da kika saba, ki yi ta addu'a, ita tafi kukan da kike yi." Suna rabuwa text ɗin Jawad ya shigo wayarta. "Hidaya," heart ne a farko, sai message ya ce, "Just think of you." Murmushi Hidaya ta yi tare da tura mishi smiley face. Wani message ɗin ya tura mata, ya rubuto, "You so you are busy opening your gift, kin manta da ni ko? Menene a ciki? Ammi ta ki faɗa mun." Gwalo ta turo mishi ta ce, "The best gift from the best mom. Daga ni sai ita za mu sani. Ka sake min godiya please kafin na kira ta." Ajiye wayarta ta yi ta fara shirin bacci, sai dai messages ɗin Jawad ne suka hana ta sukuni. Sai da suka kai 11 na dare suna hira, sannan ta kore shi ta samu ta kwanta bacci. Washe gari kasa nutsuwa mama ta yi, tana gama breakfast ta nufi fat ɗin anti ta ce, "Ni kuwa kyautar da aka kawo Hidaya kin ce ta maida dai ko?" Girgiza kai anti ta ce, "A'a, babansu ya ce kar ta maida, ta bar su a hannunta." Jinjina kai mama ta ce, "Lallai abin mamaki baya karewa." Duk hargagin da baba yayi a baya shine ya bar Hidaya ta karɓi kayan saurayi ba tare da anti ta kalle ta ba. Ta ce, "Ai Alhaji ya ce ya aminta da shi, kuma magana ta fara kankama shi yasa." Wata dariya mama ta ce, "Idan na tuna Munira har kayan aurenta sai da aka yi min ta mita da bambami a kai, amma ita da ike ita ce da bakinsa ya ce a ajiye. Rayuwa kenan, Allah ya kyauta." Anti gaba ɗaya ta rasa inda maganar mama ta dosa har mama ta fita. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta samu baba da maganar kayan, shi ma ya gwale ta ya ce, "Na gan su, ai turaruka ne masu kyau, yanzu ma kafin na fita zan je a bani na fesa." Kama baki mama ta ce, "Alhaji da kanka, wato tsaurin dai iyakan yata ake yin shi ko? Ita Hidaya komai an yarje mata ta karɓa." Girgiza kai baba ya ce, "Kaltume, na lura da take-taken ki tun da auren yarinyar nan ya mutu. Kaltume, kika rasa a rantsuwarki. Zan iya kauda idanu akan kishin ku tsakaninki da Hafsa, amma kar kishin da kike yi ya shafi 'ya'yana. Da Munira da Hidaya duk 'ya'yana ne kuma ɗaya suke a gurina, saboda haka ki daina bambanta min 'ya'ya domin ni ma ban bambanta su ba." A fusace mama ta fita daga ɗakin baba ta nufi ɗakin ta. Wayar ta fara lalubawa domin neman lambar ɗaya da ta san za ta share mata hawaye. Lambar Batulu, tsohuwar aminiyarta. Batulu ƙawar mama ce, tun tana amarya suka fara aminci dalilin kayan mata da take kawowa har ta samu shiga jikin Kaltume, ganin tana wadaƙa da dukiya. A lokacin da baba fara bujuro da aure, Batulu ita take shiga da fita ta taimaka mama har magana ta lalace. A lokacin da auren Hafsa ya tabbata, har da ita ake ciwo Hafsa mutunci, sai da baba yayi ƙoƙari ya raba su sannan mama ta samu sukuni. Amincin su ya ja baya sosai dalilin dokar da baba ya kafa mata na karya sake ganin kafarta a gidansa. Sukan haɗu jefi jefi a waje ko mama ta ziyarce ta, sai dai bata sake yunkurin neman wani taimako daga gare ta ba. Amma yanzu mama tana jin za ta iya aikata komai domin ta dawo da martabarta da ta 'ya'yanta a idanun baba da idon duniya. Gatan da ta yi wa Munira ba haka ta tsara mata rayuwa ba, saboda haka za ta yi duk abin da za ta yi domin saita rayuwar 'yarta yadda ita kanta za ta ribace ta. Sai da mama ta yi wa Batulu kira uku bata amsa ba, tana ajiye wayar sai ga kiran Batulu ya shigo. Gaisawa suka yi sama sama, mama ta ce, "Batulu, ina buƙatar ganin ki amma ba zan iya fitowa ba, ko za ki zo? Yanzu nan Alhaji zai fita." Mama na rufe baki Batulu ta ce, "Aiko ina kusa da ku, ga nan ƙarasowa. Yana fita ki faɗa min sai na shigo." Dakon baba mama ta yi, yana fita ta kira Batulu. A sace Batulu ta shiga gidan kamar mara gaskiya. Sannan suka nufi ɗakin mama. Suna zama Batulu ta ce, "Hajiya Kaltume, tun da kika kira na ji a raina matsala ce. Yanzu da na ganki na sake tabbatar da kina cikin matsala. Ki duba yadda kika rame Kaltume. Magana ta fara tabbata kenan." Tagumi mama ta zuba ta ce, "Ai Kaltume, ina cikin wani hali. Ni da gidana amma ina nema na zama bora. A shigo a same ni a cikin gida amma a nemi a fini rawa. Babu inda zan kalla na ji sanyi a zuciyata. Babu ga 'ya'yan, babu ga mijin, dukkan su bacin rai suke saka min. Na rasa mafita, shi yasa na kira ki wallahi." Gyara zama Batulu sai ta ce, "Ai wallahi na san za a yi haka Hajiya Kaltume. Shi yasa tun farko na baki shawara ki nemi tsari, amma kike ganin wawuyar Bafillata na ce babu abin da za ta iya. Ni na san abin da na gani a tattare da ita, amma ke kika shafe idanuwanki.
Gashi yanzu abin da suka daɗe suna ƙulla miki ya fara fitowa fili. Cikin gaskata maganar Batulu, Hajiya ta ce, da farko na kasa gaskata hakan, amma a yanzu na fara gaskatawa. Ki duba Munira da irin rayuwar da na bata da burin da nake da shi a kanta, amma yanzu idan na kalle ta a bazawara raina yana min susa tamkar na ya hauka nake ji. Munira ba matar yara bace, amma daga mai kemis lecturer su ne masu neman auren ya. Wace irin masifa ce wannan? Zara idanu Batuli ta yi, lakme Allah ya tsari gatari da saran cuka. Wallahi Allah ya tsari Munira da auren wani ƙasashen lecturer. Munira ai matar ministoci ce. Ki dube ta ko cikin Larabawa ta je wallahi sai ta fafata, mace ce mai tsada, me za ta yi da wani lecturer? Cikin damuwa mama ta ce, wallahi burin da na kenan ta zarce yar uwarta, amma ina, amma ina zauna zuba idanu sai ga wani babban injiniya ya zo yana neman auren yarinyar can Hidaya. Turaruka ya haɗo mata na 200,000 wai za su je Abuja ginin gidan mai. Shine saboda tsabar mugunta ta haɗa Munira da wani shegen bazawarin lakcara. Tafa hannu Batul ta ce, yau ni Batula ina ganin abin mamaki. Ai dama barewa ba za ta yi gudu ɗan rarrafe ba. Duk abin da munafukar uwarta take sai ta yi irinsa ko ma fiye da haka. Amma tun da kika kira ni ai alhamdulillah komai suka kulla daidai muke da su. Daga alhajin har ita kishiyar taki sai sun dawo tafin hannunki kina juya su yadda kike so. Kuma yadda suka haɗu suka kashe auren Munira, ita sai ta yi auren mu gani. Munira kuwa insha Allah ko bata auri gwamna ba za ta auri mugun mai kuɗi, sai na tabbatar miki da haka. Hajiya, rama cuta ga macuci ibada ce. Ki tashi mu je wurin wani malami, shi da kansa zai miki bayanin irin tuggun da ta kulla miki wanda zaki sha mamaki. Shi mugu ai ba shi da kama. Allah kaɗai ya san abin da ta yi kan yarki. Ganin ta fita ta farin jini kuma dan tsananin mugunta bata barki haka ba sai da ta haɗa da ɗauke hankalin miji daga kanki. Kai, wannan bafulatana ta miki illa. Allah sai ya saka miki. Ki saka lokaci mu je a nema miki taimako. Ko da na tsarin jiki ne kafin a kuma shigo da maita al'amarin da ba za a rasa ta ba. Mama ta gama aminta da zancen Batulu ganin yadda ta nuna damuwarta akan matsalar ta ce, zan samu ko satar fita ne na cikin satin nan da kwana 3 zuwa 5 zan miki magana. Gaba ɗaya mama ta ƙagu a yi kwana 7 ta samu ta fita ta aiwatar da abin da yake gabanta, domin abin da ta saka wa ran shi take gani. Lokuta da dama akan samu anti da baba suna magana, idan sun ganta su yi shiru. Gaba ɗaya ta gama tsarguwa cikin cutar da ita ake yi. A yau ma fat ɗin baba ta nufa ta juyo muryar anti, sai dai ta kasa fahimtar abin da anti ke faɗi. Sunan Halim kawai ta jiyo wanda ya sanya ta rage takunta. Takunta ne ya ja hankalinsu. Baba ya turo ƙofa ya same ta tana shirin shigowa. Kallon ta yi ya ce, akwai wani abu da kike buƙata ne? Leƙawa ɗakin ta yi, anti ta gaida ta, ta amsa babu yabo babu fallasa. Sannan ta ce, dama fita ce nake so na yi, zan je gidan Bushra ba ta da lafiya zan duba ta. Amsa baba ya da oke, Allah ya kiyaye sai kin dawo. Kurawa anti idanu ta yi sannan ta sauka ran a dakule a fili ta furta, wato banda mugun abu da ta yi wa 'ya'yana yanzu ma ƙoƙarin ɓata su take a gurin mahaifinsu. Ai wallahi Hafsa baki isa ba, an yi walƙiya na ganki zaki gane kuranki. Ɗaki ta koma ta kira Batulu ta ce, na tambayi Alhaji ya bar ni fita yau, kina free? Cikin sauri Batulu ta ce, ai ko in wani abu Hajiya Kaltume zan ajiye saboda wannan matsalar taki. Ki fito gidana ya fi kusa sai mu tafi tare, amma kar ki saka kayan da za su nuna ke Hajiya ce, sai ki ga ya zabtaro miki kuɗaɗe masu yawa, ki yi shiga saffa saffa dai haka. Amsa mama ta yi sannan ta fara laluba durowarta a baya ta ɗauko baka da dogon hijabi bulu ta saka, sannan ta kwashi kuɗaɗe ta loda a jakarta. Tana saka kuɗin a jaka Munira ta faɗa ɗakin tare da sallama. Kallon kuɗin da mama take sakawa ta yi ta ce, a'a mama kasuwa zaki je? Banza mama ta yi mata sai da ta sa ya tambaya sannan ta ce, ba na son kwakwafi, Bushira zan je na duba, idan zaki bi ni ne sai ki shirya. Girgiza kai Munira ce ta ce, a'a daga baya dai sai na je, ina da lectures yau da rana. Ko sallama mama bata yi wa Munira ba ta fita. A hanyar ta fita ta ga anti ta fito daga part ɗin baba, ta galla mata harara ta yi waje. Tsayawa anti ta yi, maganganun baba suna shigarta bata ankara ba ta jiyo baba a bayanta ya ce, kin gani da idanunki Hafsa, ki yi tunani akan abin da na faɗa domin abin da kike so ba zai yiwu ba, ba zan iya danka rayuwarku a hannun Kaltuma ba, komai zai iya faruwa. Numfashi anti ta sauke ta ce, Alhaji maslaha nake nema kuma sama da shekara 20 babu wata matsala tsakaninmu, yanzu tension ne, in dai ta samu yadda take so komai zai daidaita. Da Halim da Junaid da Abdurrauf dukkansu ɗaya ne a wurina, kuma Halim tuntuni shi ke riƙe da dukiyarka, me yasa a yanzu kake ƙoƙarin sauya shi Alhaji? Dama ai ka'ida babba shine zai ja ragamar dukiya, da a ce musu Ab da Khalid suna da lafiya su ya dace da ka dora akai. Murmushi baba ya ce, Junaid yaro ne amma ya fi Halim sanin yadda zai riƙe dukiya ya juya ta kawo riba mai tarin yawa. Dama can Junaid shi ke riƙe da bangarori da dama na kasuwanci na. Halim aikinsa shine shiga da fitar kuɗi a cikin gida. Tsufa yana gabato min Hafsa, kuma dukiyar nan tun farko don ku nake neman ta. Idan har zan sauka akan dukiyata na ɗaura Halim to tabbas wahalar da na sha ta tashi a banza. Duk abin da na Shekara sama da 50 ina yi yaƙi a kai zai tashi ne a banza. Ni na san dukiya ta Hafsa, na kuma san ‘'ya'yana da wanda ya fi cancanta. Ki bar ni na yanke hukunci da nake ganin zai fi dacewa da iyalina gaba ɗaya. Ƙare maganar baba yana rungume anti ta baya, bayan yadda duk hankalinta ya tashi daga lokacin da ya sanar da ita zai sauka akan dukiyarsa ya ɗora ɗanta Junaid. Waiwaye ta yi ta ce, "Alhaji, kar yara su fito su gan mu a haka." Murmushi ya sumbatar wuyanta ya ce, "Waye yaro a cikin su banda Abdul Ahad? Shi ma yanzu ai ya fara zama saurayi." Cikin dabara sai da anti ta ɓamɓare daga jikinsa, sannan ta ce, "Irin kallon da yayi take min nasa tana cike da tambayoyi, idan ta tambaye ni me zan ce mata?" Murmushi ya ce, "Duk abin da kika faɗa mata daidai ne. Hafsa, ai ba sirri ba ne, dole zan fitar, amma yadda kika min alkawari ki yi istikara, duk abin da kika ji yafi kwanciya a ranki ki faɗa min. Ban yanke shawara ba sai dai na yi istikara na kuma zauna da Junaid ba tare da kun sani ba." Sun jima suna tattauna abubuwa musamman akan yara, domin anti da ita baba yake duk wata shawara. Kamar yadda Hidaya ke da zurfin tunani, haka ma mahaifiyarta take. Ba iyakar su ba, har yaranta maza Allah ya ba su fikirar tsara zance da kawo maslaha. Idan baba ya rasa shawara wurin anti, yakan kira Lukman, babban ɗanta, wanda yake can yana juya wasu mutanen kuɗaɗe. Shi baba ya so ya ɗora a harkar kasuwancinsa, sai dai ya nuna ya fi son ya kafa kansa da kansa. Idan ya ji shawarar Lukman, yakan nemi shawarar Hidaya, musamman akan abubuwan cikin gida, domin tana da sanya idanu sosai. Yana matuƙar son Hafsa, domin a ransa yana jin da a ce da Hafsa ya fara haɗuwa babu abin da zai sa zai kai shi ya ƙara aure. Hafsa ita yawan tunatar da shi ya yi adalci, amma banda haka baya tunanin soyayyar da yake mata za ta bar shi ya yi adalci a tsakaninsu. Abin da ya fi burge shi da ita shine tsayayyen halayen da ba sa canjawa. Saɓanin Kaltume, wadda abu kaɗan sai birkita ta, ta ɗauko munanan halayenta ta dawo da su. Tsoro ɗaya Abdulmutallif yake yi, idan babu shi wani irin hali Hafsa za ta shiga. Ya so raba tsakanin ya sauya Hafsa gida tun ba yanzu ba, amma ta turje ta ce kar ma zancen ya fita, ba ta son rabuwa da yaya, wato Kaltume, sannan ba ta son 'ya'yansu su yi nesa da juna, musamman Hidaya da Munira. Baba ba don son ransa ba ya amince. Shiga cikin gidan, Hidaya ta hango iyayen nata a tsaye suna hira. Baba ta gani ya kai hannunsa ƙugun anti, ita kuma sai waiwaye take. Hidaya ta koma da baya ta rufe bakinta tana murmushi. Ta san halin mahaifiyarta, idan har ta san Hidaya ta ga wannan lamarin to har daren yau ba za ta bari ta haɗa idanu da ita ba. Magana ma sai ta zama dole. Shekaru kusan 30 amma har yanzu kunyar nan ta Fulani ta ƙi fita daga jikin anti. Sallama Hidaya ta doka, sannan ta ɗauki lokaci kaɗan kafin ta shiga. Dariya ce ke ƙwace mata hango anti da ta yi a can gefe tamkar ba yanzu nan take manne da mijinta ba. Fuskar cike da walwala ta nufe shi ta ce, "Baba, na sake yin sakan overola." Dafa kanta ya ce, "Barakallahu fiki Hidaya. Ki ce yau fita nemo kyauta ya kama ni." Murmushi ta yi wanda ya bayyana haƙoranta ta ce, "Ai kuwa sai." Ya tsantsaye sa ya ɗaga ya ce, "No, babu wanda zan tafi da shi sai ki. Maza je ki shirya, ba na son kowa ya ji, domin ba zan ɗauki kowa ba ko da Abdul Ahad ne. Yau dad and daughters day ne." Anti da ta yi yunƙurin buɗe baki baba ya tafi ya bar su duka a tsaye. Sai da Munira ta tafi school sannan ya ɗauki Hidaya suka fita, ba don komai ba sai don ya ji ra'ayinta. Suna tafiya baba ya ɗauko hirar bank account, duk da Hidaya bata san manufarsa ba. Ta bi shi suna ta hira, ya ce, "Ke ma tun da karatun nan naku ya zo ƙarshe ya kamata ki upgrading account ɗinki in case in kin samu aiki ko zai iya ɗaukar 1 miliyan." Dariya Hidaya ta ce, "Baba, waye zai biya ni albashin 1 miliyan alo? Kuma ba chief judge ba ce, barista ce ko? Account ɗina zai ɗauki har miliyan 50 ma, shine limit ɗina. Tuntun na upgrading ɗinsa tunda an ce ba a cire rai da rahamar Ubangiji ko." Murmushi baba yi lokacin da suka isa store ɗin da take so ya ce, "Haka ne, in dai ko gaskiya ne bari na tura miki 1 miliyan na gani. Idan ya tafi kuma ya zauna babban account ne, idan kuwa aka miki freezing ɗinsa to ƙarami ne kuma babu ruwana." Dariya Hidaya dai ta ce, "To shikenan, idan suka shigo sun zama nawa, idan har sun zauna, idan kuma aka yi freezing to naka ne." Duk tunanin Hidaya wasa yake a lokacin da ya ɗauko wayarsa sai ta ji ƙarar wayarta, sannan ta ciro ta daga jakarta ta duba alert na 500K guda biyu. Ta kalli baba ta zara idanu ta ce, "Baba, dama da gaske kake? Yanzu ya zan yi na dawo maka da su?" Murmushi ya ce, "Ki gwada recharging wayarki ki gani idan account ɗin yana lafiya." Shawarar baba ta bi, ta ga yana lafiya a lokacin ta tura 50K ƙaramin account ɗinta na GT Bank, ta ga sun tafi. Shafa wayar ta ce, "Ni ma yau na ji alert na 1 miliyan, amma zan iya dawo da su yanzu." Girgiza kai baba ya ce, "Ki ajiye min su, zan karɓe su daga baya." Hidaya cike take da tambayoyi sai dai bata ce komai ba. Fita suka yi daga motar ya ce, "Yauwa, banda antinki, bana so kowa ya sani, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi tana gyara kan mayafinta da ke kanta suka shiga store ɗin tare. Binta kawai da kallo baba yake yi domin ta kasa saya kanta abin arziki, komai da ta ɗaga sai ta ce Abdulahad.
Abdul Ahad yana so ko ta ce Munira tana so. Sai da baba ya mata jan ido ya ce idan ba za ta wa kanta siyayya ba shi zai fita kawai, sannan ta sayi abubuwan da take so ta kuma ƙara da na 'yan uwanta. Ta ɓangaren mama kuwa ta yi tunanin kusa za su je, sai da suka ɗauki hanya sannan Batulu ta sanar da ita wani ƙauye za su da ake kira Banda'u. Sai da suka yi mota biyu sannan suka ci uwar tafiyar ƙafa, duk ƙafafuwansu suka yi fitu-fitu tamkar waɗanda suka yi gudun hijira. Ƙauyen Banduwo wani ƙaramin ƙauye ne a cikin garin Kano, da alamu sabon wuri ne domin fili ne sosai sai tsirarin gininnika a cikinsa. Gidan malamin yana daga gefen makekiyar bishiyar kuka wadda ta sanya wa ƙofar gidan nasa duhu. Tun a lokacin mama ta fara tsorata, sai dai niyyar da ta ƙudurta ba za ta sauya ba. Sun yi sa'a babu kowa a gidan, malamin ya sauke su sai numfarfashi suke kasancewar dukkansu masu ƙiba ne, ga kuma kayan da suka kima a jikinsu ga tafiya. Ruwa ya sanya aka kawo musu, aka zubo ruwan a kwanon sha mai sanyi daga randa aka ba su suka sha. Sai da suka nutsu sannan suka gaisa. Batulu ta ce, malam, ƙawata na rako ga ta nan, kishiyarta ɓata mata farin ciki da rayuwarta, zan dai barta ta maka bayani da kanta. Wani murmushi malamin ya ce, ai tun da ta shigo na lura da mugun kulli a jikinta, ko me kishiyar nan ta yi miki ta jima tana yi, domin jikinki a ɗaɗɗaure yake da asirai masu ƙarfi, kina da 'ya'ya marasa lafiya ko? Mamaki ne kan mama ta ce, eh ina da su, 'yan biyu ne su na fara haifa, lafiya na haife su, amma bayan kishiyar tawa ta haifi ɗanta na fari suka fara cuta mai kama da taɓin hankali sama da shekaru 30 suna a haka, na yi magani har na gaji. Jinjina kai ya ce, hajiya baki ɗauko hanyar da za su warke ba, kishiyar taki ba fullata na ce ko fulanin jeji, har tana baki magunguna kina basu da sauran 'ya'yanki. Kasa magana mama ta yi saboda tsananin mamaki, ta kiɗa kanta alamin e. Dariya ya ce, ai haihuwar da ta yi ne ta saka aka yi wa 'ya'yanki kullin da ba za su taɓa amfanuwa ba, saboda ta ga haske a tattare da su. Bayan su ma duk 'ya'yanki da ke da mijin ta gama asirce ku ta hanyar baku magunguna waɗanda a hankali su cin jikinku. Allah ne ya kawo ki yanzu, da ke ma kina gab da kwanciya, kuma kwanciya mai tsayi. Gaban mama ne ya faɗi sannan malamin ya fara jero mata alamun da take ji a jikinta ya ce, kina jin ƙirjinki ya miki nauyi ko jikinki ma yana miki nauyi, kina kasa bacci. Alamomi ya dinka lissafo mama tana amsawa da i. Sannan ya ce, ciwo ne mai tsanani take ƙoƙarin ɗaura miki domin mijinku yana shirin ɗora ɗanki akan dukiyarsa. Ta ji labarin shine take ƙoƙarin ta dakusar da ke, shi ma ta dakusar da shi, ya zama na komai ya koma hannunta. Amma kin yi kyan kai da kika zo wajen mu, mu ne daidai da ita. Duk asirin da take ji da shi ni ina da makarinsa, kuma duk abin da ta aikata miki da wanda take shirin aikatawa ni zan maida mata su kanta. Gyara zama mama ta yi, jikinta yana rawa, ta ce, malam a maida mata duka mugun nufin ta kanta, amma ƙara mata da wani domin ta gane kuranta. Asirin da ta yi wa yarana za a iya karya shi. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, za mu duba mu gani, amma yanzu mu fara da ke. Cikin sauri mama ta tare numfashin ta ce, malam nawa mai sauƙi ne, ƴata Munira nake so a fara da ita. Yanzu da kai maganar nan na tabbatar da zargin da nake gaskiya ne. Yarinyar nan ta yi aure, ta auri wani mai kuɗi, amma sai da suka shiga suka lalata auren. Yanzu ƴarta ta sami mai kuɗi, amma da ke muguwa ce sai ta haɗa ƴata Munira da wani malamin makaranta. Ita kaɗai na mallaka mace. Malam idan ban inganta rayuwarta ba wa zan inganta? Kallon mamaye ya ce, me kike so a mata? Cije baki mama ta ce, abin da na lura kamar ƴar tana son saurayin wancan kuma yana da domin gidajen mai yake ginawa. Na fi mata burin auren babban ɗan siyasa ko hamshakin ɗan kasuwa, amma ina so uwar Hidaya ta ji ciwon da na ji. Ina so a raba Hidaya da saurayin nata ya dawo yana son ƴata Munira idan hakan zai yiwu. Idan hakan ba zai yiwu ba a raba su yayi gaba kawai. Wani irin kallo malamin ya yi wa mama ya ce, babu abin da zai zo gaban mu ya ƙi yiwuwa. Idan kin san baki imani da mu ba ki tashi ki fita kawai. Haƙuri mama ta hau bashi har da kamar za ta durƙusa mishi sannan ya ce, aikin yarki ba mai wahala ba ne, za mu yi abin da zai janyo manyan mutane masu alfarma zuwa gare ta tun daga kan 'yan majalisu har gwamnoni da manyan 'yan kasuwa. Menene a ciki mai gina gidajen mai? Hajiya zan iya mallaka wa 'yar mai gidan man gaba ɗayansa ba mai gina su ba. Saboda haka ki je kawai ki zo min da 'yar taki. Ita kuma waccan za mu raba ta da saurayin nata, ki kawo min gashin kanta ko farcenta za ki sha mamaki. Ita da sake saurayi har abada sai dai idan sadakar ta za a baya. Cije baki mama ta ce, ai malam da wuya ta zo saboda shegen taurin kai gare ta, kuma suna da shakuwa da waccan yarinyar yar kishiyata. Juya bayan sa yayi ya ɗauko wata ƙwarya ya ce, duk aikin da za mu yi idan ba ganin ta muka yi ba ba zai ci yadda muke so ba. Ki san yadda zaki ki kawo ta kafin lokacin, akwai turare da zan bayar ta dinka shafawa idan za ta fita.
Wata ƙaramar kwalba ya ciro da wani baƙin turare a ciki ya baiwa mama. Hannunta na rawa ta karɓa, sannan ta ce, "Insha Allahu zan kawo ta, zan kuma yi ƙoƙari na samo farcen ko gashin ita Hidaya. Idan aka gama da ita sai a dawo kaina." Dariya mutumin yayi ya ce, "Idan kuɗin kike ji Hajiya, aikin mu ba shi da tsada gaba ɗaya, har naki aikin zaki biya 30,000, sai kuma yanka da za a yi rago ko kaza, duk wanda ya fi miki, sai kin fi ganin ƙarfin aikin idan aka haɗa miki shi gaba ɗaya." Cikin sauri mama ta zaro 50,000 daga jakarta ta miƙa mishi ta ce, "Ga 50,000 har yankan da za a yi ya isa. Na fi son a yanka ragon." Ninke kuɗin malamin ya ce, "Za mu duba idan akwai ciko a kuɗin yankan, idan kin dawo sai ki ba da. Yanzu za mu fara aikin, duk yadda za a yi cikin sati mai zuwa ki dawo ki taho da yar taki, saboda a ranar za mu yi yankan kuma ba a so aikin ya daɗe." Godiya mama ta dinka malamin, sannan suka ɗauko hanya suka dawo tana cike da jimami. Ita Hafsa za ta yi wa haka? Duk irin halacci da ta nuna mata tana jimami, Batulu na sake ziga ta har suka isa gidan Batulu. 10,000 mama ta bata ta mata godiya, sannan ta koma gida. A lokacin har an idar da sallar magariba. Munira ta samu tana shiryawa ta ce, "Wannan shirin fa?" Foda Munira ke shafawa ta ce, "Asim ne ya dawo, shine ya ce zai biyo nan kafin ya tafi gida mu gaisa. Ya jikin Anti Bishiran?" Amsa mama ta ce, "Da sauƙi, bari na shiga na yi sallah." Mama tana shiga ɗaki wayar Munira ta yi ƙara, sunan Asim ne ya bayyana a sikirin ɗin wayar, ya ce, "Baby na, gani na iso." Amsa mishi tai da, "Okay, ina zuwa." Mayafi ta ɗauka ta yafa akan Dubai a bayar da ke jikinta. A falonsu na zance ta same shi zaune da manyan ledoji biyu a hannunsa. Farar shadda ce a jikinsa da baƙar hula da baƙin takalmin shaddar, an yi masa siririn aiki daga wuya. Duk yadda ta kalle shi ta kasa jin yanayin da take ji a lokacin da ta kalli Jawad. Sai da sauke numfashi a fuskar ta ce, "Sanda dawowa." Hularsa ya cire yana goge gumin kansa, lallausan gashin kansa ya bayyana, sannan ya ce, "Yauwa baby na, kin yi kyau sosai, ai da na san wannan kwalliyar zan tarar da na ƙara gudu mota na iso tun la'asar. Na sanya ki a gaba na yi ta kallo." Murmushi ta yi tana kallon ledojin da ya ajiye, sannan ta ce, "A yanzu ma ai ka gani ya hanya, ya Jigawa?" Amsawa yi da alhamdulillah a daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Amsa ya ce, "Na'am umma." "Okay, yanzu na sauka, ina hanya, zan ƙara so soon insha Allah. Eh, na taho da shi, amma ki karɓi koda tuke ne a hannun su yasar, idan na zo sai na ba su. Okay, sai na dawo." Kallon Munira yayi ya ce, "I really want to be here all night, amma umma tana jira na. I promise to be back tomorrow, okay?" Murmushi kawai Munira ta yi, sannan ya miƙa mata ledojin da ya shigo da su ya ce, "Gashi tsarabar Jigawa." Murmushi suke yi ta ce, "Thank you." Tashi yayi ya fita ta raka shi ya ce, "Har yanzu kin kasa sakewa da ni Munira." Shiru ta yi mishi yayi murmushi, fuskarsa na nuna alamun damuwa, sannan ya ce, "Sai goben idan na zo sai mu yi magana ko?" Gyaɗa kai ta yi alamun eh, sannan suka yi sallama. Abdulahad ne ya fito yana mishi bye bye tare da mishi godiya. Sai da ya fita sannan Abdulahad ya ce, "Yayi Munira, kin ga sabon uncle ya bani kuɗi." Bata amsa mishi ba, ta koma ta ɗauko ledojin da ya kawo ta buɗe. Apple ne a ciki mai yawa sosai, ɗaya kuma kifi ne a cikin kwali har kwali biyu. Ledojin ta ɗauka jiki a sanye ta nufi ɗakin mama da su. Tana shiga mama ta ce, "Me ya kawo?" Munira ta mamakin tambayar mama, sannan ta ajiye ledar. Buɗewa mama ta yi ta ja dogon tsaki ta ce, "Me wannan? Mayu ya mai da mu ko matsiyata da zai ɗauko kifi da apple ya kawo mana? Bana so na sake ganin ki da yaron nan daga yau, kuma fitar min da wannan abubuwan daga nan. Aikin banza, aikin wofi, da mutuncinki a rasa me za a kawo miki sai kifaye saboda a ruwa ya ganki." Takaici da kunya ne suka gama Munira, bata motsa ba sai da mama ta sake cewa, "Ki tashi ki fitar min da wannan tsiyar daga nan. Idan kika sake kawo min irin wannan saurayin sai na ci ubanki wallahi." To mai sauraro, bar mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.